A cikin labaran namu na ƙasa Najeriya, za ku ji yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta yi Allah wadai da matakin gwamnatin ƙasar na amincewa da dokar auren jinsi. Ita kuwa kotu ta hana lauyoyi magana da 'yan jarida dangane da dambarwar masarautar Kano a daidai lokacin da lauyoyin sarkin Kano na 15 suka janye daga tsaya masa. A hannu guda, babbar kotun tarayyar Najeriya ta bawa wasu alƙalan kotunan Kanan awanni 48 su sauka daga kwamitin binciken Ganduje. Ita kuwa gwamnatin jihar Bauchi ta ce shirye-shirye sun yi nisa wajen samar da wutar sola a arewa maso gabas. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ƙasa Najeriya wanda zai zo muku daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam, yaƙi da rashin adalci da mabibiya akan shugabanci na gari, wato War Against Injustice, ta yi Allah wadai da matakin gwamnatin Najeriya na amincewa da dokar auren jinsi a ƙasar. Babban daraktan ƙungiyar, Comrade Umar Ibrahim Umar, ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya yi kowa jaridar GTR Hausa, inda ya ce lamarin ba ƙaramin abin takaici ba ne, duba da yadda ya saɓa wa addini da al'adun 'yan ƙasar, har ma kuma ya yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar karan tsaye. Comrade Umar ya ƙara da cewa ya kamata dukkan al'ummar ƙasar su kira wakilansu su tirsasa su wajen sanya gwamnati ta janye matakin da ma hukunta dukkan waɗanda suke da hannu wajen amincewa da yarjejeniyar. Bugu da ƙari, ya ce za su ɗauki dukkan matakan da suka kamata wajen yaƙar wannan mataki matuƙar gwamnati bata janye amincewa da dokar ba. A ƙarshe, ƙungiyar ta yi fatan gwamnatin ƙasar za ta yi gaggawar janye wannan doka da ta amince da ita, domin hakan ne zai samar mata da zaman lafiya a tsakaninta da talakawan ƙasar. Gwamnatin Najeriya dai ta sanya hannu akan yarjejeniyar Samawa wadda ta ƙunshi amincewa da auren jinsi. Ita kuwa babbar kotun jihar Kano mai lamba 7 da ke zamanta a Sakatariya Audu Bako, ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Amina Adamu Aliyu, ta umarci lauyoyi su daina yin magana da 'yan jaridu akan rikicin masarautun jihar. Alƙaliyar ta ba da umarnin ne a zaman kotun ne wa Alhamis kafin ta tafi hutu akan yanke hukunci kan takaddamar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A cewar ta, umarni ne gare ku lauyoyi da kada ku sake wata hira da manema labarai kafin da kuma bayan yanke hukunci kan dambarwar da wanda ake ƙara na farko ya ɗaukaka ƙara. Waɗanda suka shigar da ƙarar dai su ne babban lauyan jihar Kano, kakakin majalisar dokokin jihar da ma majalisar dokoki, da suka nemi kotun ta hana Aminu Ado Bayero da sarakunan Bichi, Rano, Gaya da kuma ƙara ya ci gaba da ayyana kansu a matsayin sarakuna. Kuma dai waɗanda suka yi ƙara sun haɗar da sarakunan da gwamnatin Kano ta soke guda biyar, Sufeto Janar na rundunar 'yan sandan Najeriya, daraktan hukumar tsaron farin kaya ta DSS, jami'an tsaron Civil Defense da rundunar sojojin Najeriya. A hannu guda kuma, kotun ta bayyana cewa tana da hurumin sauraron ƙarar da gwamnatin Kano da sauran ɓangarorin suka shigar. Alƙaliyar kotun Amina Adamu Aliyu ita ce ta bayyana hakan a lokacin da take yin ƙwarya-ƙwaryar hukunci akan batun hurumin kotun a yayin zaman kotun na yau Alhamis, har ma ta ayyana ranar 15 ga watan nan da muke ciki a matsayin ranar da za ta ci gaba da sauraron shari'ar. To sai dai bayan ƙwarya-ƙwaryar hukuncin kotun, lauyoyin sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero suka fice daga kotun, har ma kuma suka bayyana cewa za su je su zauna da sarkin domin neman sabbin lauyoyin da za su ci gaba da tsaya masa a shari'ar. Kuma dai har yanzu muna jihar Kano, inda babbar kotun tarayya da ke jihar ta ba da awanni 48 ga wasu alƙalan jihar da su sauka daga kwamitin binciken Ganduje. Babbar kotun tarayya da ke jihar Kano ta ba wa alƙalan jihar Kano guda biyu wa'adin awanni 48 akan su sauka daga shugabancin kwamitin binciken almundahana da kadarorin gwamnati da kuma tashe-tashen hankula na siyasa wanda gwamnatin jihar Kano ta kafa. Mai shari'a Samun Amabeda ne ya ba da umarnin ga Justice Faruku Adamu da mai shari'a Zuwaira Yusuf biyo bayan ƙarar da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya shigar, inda ya ce hukumar ta kula da harkokin shari'a ta ƙasa za ta dakatar da biyan duk wani albashi da alawus alawus da ake biyan alƙalan biyu daga haɗakar asusun shigarta idan suka gaza bin umarnin kotun. Kafin takardar umarnin da jaridar GTR Hausa ta samu mai ɗauke da kwanan watan yau 4 ga watan Yuli ta kuma umarci alƙalan su daina gudanar da ayyukan zattaswa da gwamnan ya ba su a cikin kotunan, wanda ke nufin yanke hukunci a tsakanin mutane da hukumomi a jihar. Kotun ta kuma bayyana cewa gwamnan ba shi da hurumin naɗawa.
da kuma rantsar da su a matsayin shugabannin hukumar bincike, ofishin da ya kamata kwamishinoni su gudanar da shi. Bugu da ƙari, kotun ta kuma ce duba da hukuncin da mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya yanke na cewa EFCC da ICPC ne kawai za su iya bincikar tsohon gwamnan. Ya ce abin da gwamnatin Kano ta yi na kafa kwamitin da zai binciki tsohuwar gwamnatin mai ƙara cin fuska ne ga alfarmar ɓangaren shari'a. A ranar 4 ga watan Afrilun da ya gabata ne gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da kwamitocin binciken shari'a guda biyu ƙarƙashin jagorancin alƙalan biyu domin gudanar da bincike akan almubazzaranci da dukiyar jama'a da ma tashe-tashen hankulan siyasa wanda suka faru daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran ƙasa Najeriya na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV da ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Gwamnan jihar Bauchi Alhaji Bala Abdulkadir Muhammad ya ce shirye-shirye sun kankama wajen samar wa yankin arewa maso gabas wuta mai amfani da hasken rana, wato sola. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin da ya karɓi bakuncin hukumar gudanarwar kamfanin CCC Engineering Limited a babban birnin tarayya Abuja. Sanarwar da mai taimakawa gwamnan kan yaɗa labaran zamani Lawal Mu'azu Bauchi ya yi kowa jaridar GTR Hausa ta ƙara da cewa kamfanin ya ziyarci gwamnan ne domin neman a sahale masa gudanar da aikin, har ma suka gabatar masa da taswirar gudanar da aikin da suka samar. A ƙarshe gwamnan ya ba wa kamfanin tabbacin duba buƙatar taso, har ma ya musu alƙawarin jin labari mai daɗi dangane da wannan zama da suka yi akan aikin samar da wutar solar a arewa maso gabashin Najeriya. Kotu ta mayar da 'yan majalisar Rivers 25 da aka kora kan kujerunsu. Kotun ɗaukar ƙara Abuja ta soke hukuncin babbar kotun da ke zama a jihar Rivers wanda ta kori Martin da wasu mutum 24 daga majalisar dokokin jihar. Kotun, wadda alƙalanta uku suka yanke hukunci, ta ce ƙaramar kotun ba ta hurumin yanke hukuncin. Kotun ta bayyana cewa sashi na 271(3) cikin baka a kundin tsarin mulkin ƙasar ya baiwa babbar kotun tarayya ikon tantance ko ayyana kujerar ɗan majalisa a matsayin fanko. A cewar kotun, ikon da kundin tsarin mulkin ƙasar ya bayar bai shafi manyan kotunan jihohi ba. Kotun ɗaukar ƙarar ta yanke cewa an soke hukuncin korar da aka yi ba tare da wata hujja ba. Mun sake komawa jihar Kano kuwa, kantoman ƙaramar hukumar Rano Farfesa Tahir Sani Sha'ibu Rum ya buƙaci al'ummar ƙaramar hukumar su bawa sabon hakimin da masarautar Kano ta turo musu haɗin kai da goyon baya. Farfesa Tahiru ya bayyana hakan ne a daidai lokacin da ya karɓi bakuncin sabon hakimin a ofishinsa, inda ya ce shugabancin ƙaramar hukumar zai bawa hakimin cikakkiyar gudunmawa domin ciyar da yankin gaba. Sanarwar da jami'in yaɗa labaran shiyar Rano Nasiru Habu Farga ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ce kantoman ya yaba wa masarautar Kano da ma gwamnatin jihar Kano, inda ya fatan za su haɗa kai wajen ƙara darajar masarautar a idon duniya. Dan da farko da yake jawabi, sabon hakimin ƙaramar hukumar Rano Alhaji Faruk Ibrahim Shattiman Kano ya gode wa mai martaba sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu da kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a bisa damar da suka sake bashi a karo na biyu domin ya hidimta wa al'umma, inda ya nemi gudunmuwarsu domin a cimma nasarar abin da aka sanya a gaba. Haka kuma hakimin na Rano ya ce ƙofar sa buɗe take wajen karɓar shawarwarin al'ummar yankin nasa, har ma ya roƙi su bashi goyon baya domin a samu damar ciyar da ƙaramar hukumar gaba. Kwalejin koyar da aikin lafiya ta al'umma College of Health Technology Ɗanbatta ta himmatu wajen samar da ingantaccen ilimi a fannin lafiya. Magatakardar kwalejin Usman Nasir ne bayyana hakan a yayin taron masu ruwa da tsaki na kwalejin domin ƙaddamar da kwasa-kwasan da za su koyar a kwalejin, inda ya ce sabuwar kwalejin za ta mai da hankali wajen mai da fannin lafiyar jihar matakin farko a faɗin ƙasar. Usman Nasir ya ƙara da cewa za su tabbatar da hakan ne a sakamakon yadda suka samar da ingantaccen tsarin koyo da koyarwa ta hanyar ɗaukar ƙwararrun malamai da suka yi fice a fannoni daban-daban, baya ga kayan aikin da zai inganta karatun ɗaliban. Sanarwar da masanin harkokin hulɗa da jama'a da kuma ayyukan kafafen yaɗa labarai Uba Abdullahi ya yi kowa jaridar GTR Hausa ta ce kwalejin ta buƙaci iyaye su kawo yaransu kwalejin domin su sami ilimi mai inganci kuma a zamanance wanda zai dace da buƙatar al'ummar jihar da ma sassan Najeriya. A ƙarshe kwalejin ta nemi haɗin kai da goyon bayan al'ummar da ke maƙwabtaka da kwalejin domin su ba da dukkan gudunmawar da ta dace ta yadda samun makarantar zai haifar wa yankin kyakkyawan ci gaba. Labaran ƙasa Najeriya kenan, sai dai kafin yi sallama ga tashin muhimman kanun labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu kun ga yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta yi Allah wadai da matakin gwamnatin Najeriya na amincewa da dokar auren jinsi. Ita kuwa kotu ta hana lauyoyi magana da 'yan jarida dangane da dambarwar masarautar Kano A daidai lokacin da lauyoyin sarkin Kano na 15 suka janye daga tsaya masa. A hannu guda, babbar kotun tarayyar Najeriya ta bawa wasu alƙalan kotunan Kanan awanni 48 su sauka daga kwamitin binciken Ganduje. Ita kuwa gwamnatin jihar Bauchi ta ce shirye-shirye sun yi nisa wajen samar da wutar sola a arewa maso gabas. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.